Domin za ka je yanzu ka samu mutanenmu a Legas, Hausawa ne, Fulani ne, Musulmi dai galibi 'yan arewa. Sai ka samu ya shekara 20 yana bara a wannan wurin. Amma in ka koma ƙauyensu fa, in ka koma garinsu fa, yana nan da shaguna, yana nan da gidaje, har ya samu jalin da ya kafa shaguna, ya yi gidajen haya, amma har yanzu bai daina bara ba, ya mai da ita sana'a. To wannan fasiki ne, kuma abin da yake yi na bara haramun ne, kuma dukiyar da yake tsoruwurta yana tarawa irin wannan haramun ce a musulunci. Haka da watan azumin nan, so da dama za ka ga ƙarfe 6 na safiya, ban san yankunan kunan wajejen Kaduna ba, amma mu a Zaria daga shekaru 4, shekaru 5, watan azumi na kamawa da sassafe za ka rinka ganin mata suna ta ɓarkowa daga cikin anguwanni mabambanta.
Akaramakallahu, amma maki ɗaya yau.
Yau ɗin nan ma an make ɗaya.
Gawanta ga moto maki ta a police station. Ta rasu.
Inna lillahi.
Ba an bata gidan Hussein Jaruma, amma ga ta kai kaca kaca.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata aure, yarinya mai ƙarfin jiki, mai siffa, za ka gansu ƙarfe 6 na asuba suna ta tattaruwa, suna zuwa gidajen masu kuɗi, suna zuwa gidajen kaza. Yanzu muka huto wasu a ƙofar gidan marayu ma na Zaria. Ma'ana waɗanda ke kai wa marayu sadakar shinkafa da sauran abubuwa, su kuma tun daga ƙofa sai su karɓe kenan. Wannan illar da ina za mu je? Tafi Mr. Biggs, tafi Chicken Republics, tafi duk wani wuri da ake sai da abinci, tafi Chinese Republic, tafi Chinese Bakery inda ake gasa biredi na Chinese da sauransu da cincin. Za ka je ka samu bahaushiya sanɓaleliya, ba ta wuce shekara 25 ba, wata da goyo ta zo tana bara. Ka tafi filin Arafa, ka tafi Muzdalifa, ka tafi Mina, ka tafi wurin jifan shedan, za ka samu matanmu ne Hausawa, mutanenmu ne ƙarti, samari. Wani zai sa a ɗaure mishi hannun shi ta cikin riga, ya leƙo da hannu yana langa da shi haka.
Inna lillahi.
Sun mai da abun business. Za a ɗibi yara ƙanana daga Kano, daga Sokoto, Katsina, Zaria, Gusau, garurukan musulmi, sai a je a ɗibe su, sai a je a kafa su a wurare mabambanta a filin Arafa. Sai a sa coordinator yana tsaye gefe guda, duk abin da suka tara sai marmaza sai karɓe, sai kai wa ita hajiya tana nan a Shari'a Mansur ko Shari'a 60. Ka gani gashi.
Aman ƙarya yake yi ai.
To kai ka duba, ka duba.
Mara kunya. Mara kunya yarinya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba kya tsoron Allah ko? Ba kya tsoron Allah.
Allah ya kiyaye. Irin wannan na Saudiya ne gashi nan, na Saudiya ne gashi haka haka za gani. Wannan sharri ne jama'a. Me yasa Bahaushe a zamanin Sardauna, lokacin iyayenmu suna da izza, suna da isa a ransu, sun wadatu da wadatuwar zuci da Allah ya ba su. Aka nemi Sardauna ya rinka kawo mutane ana sa su suna wanke Ka'aba, suna ainihin hidindimu a Makka. Sardauna sai ya ɗauki wannan cin mutunci ne gare shi, har ya nemi cewa ƙasar Saudi Arabia sai ta apologizing, wannan an yi mai wulaƙanci, ya za a ce ya kawo mutanen shi su rinka wanke-wanke, su rinka shara, su rinka kaskanci. Shine aka buga aka yi wajejen ƙasashen Bangladesh da sauransu. Shine za ka rinka ganin su Bangalai da sauransu suna aikace-aikace a ƙasar. Yau bai wuce shekara 5 ba muna Saudiya, nake ce wani, na ce da a ce Sardauna ya san haka Bahaushe zai dawo ya wulaƙanta a Makka, Bahaushe kaskanta a Shari'a Mansur da Shari'a kaza da anguwa Hafayir kaza da kaza kaza, wallahi al'azimi da su zo a matsayin masu shara da ya fi musu mutunci su zo a matsayin da suke a yanzu. Domin yanzu ɗan Bangali, Bangali ɗin nan ane mai kallon shine kaskantacce a cikin ma'aikata a Saudi Arabia, amma sai ciro riyal 1 sai kaɗa ta a goshinka, sai ce gata, dukkan mata ƙabila ka bata wuce in bata wannan in yi kaza da ita ba. Nawa ce riyal 1? Naira 35 ko naira 40 mafi tsadar farashin ta kenan. Sai ce duk Dukkan matan ku gashi nan zai iya bayarwa ya je lalata da ita a Makka. Ga su nan bi suke suna tsintar gwanagwanai da bola, bin su ake a guje. Yaran mu samari su ne masu gadi, yaran mu su ne masu kwasar shara. In ka gansu su ne marasa kunya, su ne area boys a cikin garin Makka, waɗanda ake ce musu 'yan agulla. Saboda iskanci, wai in kai mishi magana sai ce agullak, agullak, wai aqulu laka, sai ce agullak. Shine aka sa musu 'yan agulla, sun zama 'yan iska, sun lalace. Na'am, tare da wannan kuma muna alfahari da wasu waɗanda sun yi ilimi, domin yau a Jami'a Ummul Qura muna da profesa a ilimin kira'at, Profesa Sami, Bahaushe ne. A ɓangare na harkar ilimin zamani, yau muna da ainihin Injiniya Samir, shine chief engineer na NEPA ta cikin garin Makka, Bahaushe ne. Muna alfahari da waɗannan, amma kuma kai ka san ana hukunci da aglab ne. Suwaye suka fi yawa? Waɗannan waɗanda suka lalace. Don haka muna faɗin wannan ne ba don cin zarafi ba ga al'ummanmu, amma don abin ya mana ciwo. Ko an fahimta, jama'a? Saboda haka wajibi ne mu san illar bara. Lallai irin waɗannan barace-baracen da ake, wallahi al'azimi haram.